Alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin alkiyama. Da kuwa musulmi, huɗubar mu ta satin da ya gabata, mun yi magana akan addu'a da muhimmancinta da buƙatuwar kowane ɗan adam zuwa ga addu'a da roƙon Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala da alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na ya ansa ma mai addu'a addu'arsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Sai dai akwai wata matsala da take faruwa daga wasu mutane. Sai ka ji wani ya ce, na jima ina addu'a har yanzu ba a ansa mun ba. Wasu waɗanda suke maƙiya Allah ne ko ma ba su yarda akwai Allah ba, sai suke amfani da irin wannan maganganun, suke amfani da su wajen su sa wa mutane shakka game da Ubangijinsu, su girgiza imanin mutane da yarda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wasu ma su yi amfani da wannan su ƙaryata samuwar Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. To an sa akan wannan, na farko wajibi ne mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifantu da hikima. Cikin ayyukansa gaba ɗaya babu wani aiki na Ubangiji subhanahu wa ta'ala da babu hikima a cikinsa. Hikima kuwa shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sanya kowane abu a bigiransa inda ya dace da shi. Don haka a gaggautowa da bawa abin da ya roƙa ya samu da wuri, ko kuma a jinkirta masa samun abin da yake roƙa, wanda duk yana komawa ne zuwa ga hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da yalwar iliminsa, wanda ya shi ya fi sanin abin da ya dace da kai mai addu'a, mai roƙonsa, shi ya fi sanin mai fi dacewa da kai. Abu na biyu, don menene za mu riƙa cewa mun roƙa ba a bamu ba? Mu tuna sau nawa muka yi addu'a Allah ya ansa mana. Sau nawa za ka fita gida za a ce da kai a dawo lafiya, ko Allah ya dawo da kai gida lafiya, ko Allah ya sauke ka lafiya, ka je lafiya kuma ka dawo lafiya. Ba ka jin cewa wannan addu'a ce Allah ya ansa maka? Sau nawa za ka fita kasuwa a ce da kai Allah ya bada sa'a, kuma ka je ka samo sa'a ka dawo gida. Sau nawa za ka yi rashin lafiya a ce Allah ya kawo sauƙi, Allah ya baka lafiya kuma ka samu lafiya. Me yasa ba za ka tuna waɗannan lokutan da Ubangiji ya ansa addu'o'in da aka yi maka ba ko kai wa kanka? Ba za ka tuna ba sai lokacin da kai wata addu'a ka ga jinkirin samunta, a lokacin ne kake cewa Ubangiji ya ƙi ansa addu'arka. Wannan babu shakka butulci ne da rashin sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin waɗannan da ba su san girmansa ba, da yake ansa addu'arsu bayan sun samu biyan buƙatarsu kuma sai su bijire masa, sai su butulce masa. Allah ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Yayin da wata cuta ko wani bala'i ya auka muku kuna cikin ruwa, duk wanda kuke roƙa a da sai su ɓace muku, sai Allah kawai kuke tunawa. Ku roƙe shi, falamma najakum ila albarri, yayin da ya tserar da ku zuwa ga tudu, a aradtum, sai ku bijire wa Allah kuma. Allah ce wa kana al-insanu kafura, lalle mutum ɗan adam ya tabbata butuli ne. Abu na uku, ita wannan magana ta cewa na roƙa har yanzu ba an samu ba, bawan da yake kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai riƙa faɗarta ba. Duk bawan da yake jin cewa shi a matsayin bawa yake gaban Ubangijinsa, mai kaskantar da kai gare shi ba zai faɗi wannan magana ba. Ita kuma addu'a ba a karɓarta sai daga, wato ba a karɓarta daga bakin wanda yake mai ji da kansa, wanda yake yi wa Ubangijinsa mu'amala yana nuna masa cewa ko dai ka bani duka, ko kuma ka gaggauto min abin da nake buƙata nan take in samu, kada ka yi jinkiri, ko kuma in yi shakkar cewa kana iya yi min abin da nake buƙata, ko in yi shakkar cewa kai mai rahama ne. Babu shakka irin wannan magana bata cancanta mutum ya gabatar da ita ga dukkan wani wanda yake ganin girmansa ba cikin mutane. Ba zai gaya wa mahaifinsa haka ba, ba zai gaya mahaifiyarsa ba, ko wani babba a wajensa ba zai gaya masa haka ba.
Ce ko dai ka bani duka, ko ka bani nan take, ko kuma in ce ba za, wato in yi shakka akan cewa za ka iya. Ba zai iya gaya masa haka ba. To ya zai gaya wa Ubangiji wanda shi ne mafi girma daga dukkan wani abin da ka sani yana da girma? Sannan abu na huɗu, Allah subhanahu wata'ala yana ansa addu'ar mutumin da yake ƙanƙantar da kai gaba gare shi, yake nuna rashin isa a gaban Allah subhanahu wata'ala, yake nuna buƙata, tsananin buƙata gurin Allah subhanahu wata'ala, yake ƙasƙantar da kai gabansa. Allah baya karɓa daga mutumin da yake yi wa Ubangijinsa mu'amalar ba na in baka, yake ganin cewa mu'amalarsa da Ubangiji mu'amala ce ta maslaha, wato zan bauta maka kai kuma za ka riƙa bani, idan na roƙa baka bani ba ni kuma zan bijire maka. Baya jin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da ya bashi falala ce daga gare shi, ba iyawarsa bace, ba ƙwarewarsa bace, ba dan yafi wasu ba, haka Ubangiji ya ga dama ya bashi. Allah yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roƙi Ubangijinku kuna masu kaskantar da kai kuma ku yi ƙasa-ƙasa da muryarku. Allah baya son masu ƙetare iyaka wajen addu'a. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Ud'uhu khawfan wa tama'a. Ku roƙe shi kuna cike da tsoro kuna kuma cike da kwaɗayi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Allah tana kusa da masu ihsani. Allah yana ansa wa bawan sani idan ya ga dama. Ba tilasta shi ake ba, ba a masa tilas. Ubangiji yana yin abu ne da ganin damarsa. Allah yana cewa bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. Shi kaɗai kuke roƙa kuma ya yaye muku abin da yake damun ku in sha'a, in ya ga dama. Saboda haka Ubangiji ba a tilasta masa. Abu na biyar, duk wanda yake shakka game da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala ko yake inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala dan kawai yayi roƙo ba an sa masa ba, to wannan yana so ne ya zanto ubangijinsa ubangiji ne ba aziz mabuwayi ba, yana son ubangijinsa ya zanto ba mai iko ba, ba mai girma ba, ba mai hikima ba, ba mai yi yadda ya ga dama ba. Yana son ubangijinsa ya zama masa kawai hadimi ne, da zarar ya kira shi nan take an sa masa, da zarar ya nema nan take ya bashi. Wato tsakaninsa da ubangijinsa shine kawai ya nema nan take a yi masa. Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin wannan mu'amala. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Abu na shida, mu sani yana iya yiwa wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙi ba wa mutum abin da ya roƙa saboda Ubangiji ya sifantu da sifar rahama. Yana daga cikin rahamarsa a wani lokaci ka roƙe shi ya ƙi biya maka buƙatar wannan abin da ka roƙa, saboda shi a saninsa wannan abin idan ya baka shi a lokacin da ka roƙa zai cutar da kai. Kai baka sani ba, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya sani ko ku sani ba. Saboda haka daga cikin rahamarsa sai ya ƙi biya maka buƙatar abin da ka roƙe shi, don ya san cewa in ya baka zai cutar da kai. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Shi dan adam yakan yi addu'a ta sharri, wato abin da zai cutar da shi, kamar yadda yake roƙon abin da yake alkhairi. Allah ya ce wa kana al-insanu ajula. Dan adam ya tabbata mutum ne mai yawan garaje. Saboda haka ba dukkan abin da ka roƙa zai zamo maka rahama ba, tana iya yiwa ya zamo maka uquba, ya zamo maka bala'i ba ka sani ba. Saboda ƙarancin hankalinmu da tawayarmu da rashin cikar hikimarmu muke ruɗuwa muna zaton cewa mun fi sanin kanmu da kanmu. Ba mu san cewa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ba, shi ya fi mu sanin kanmu da kanmu, shi ya fi sanin abin da yake maslaha gare mu. Abu na bakwai, tana yiwa Ubangiji ya ansa maka addu'arka, ya ƙi baka abin da ka roƙa, domin Ubangiji ya sifantu da sifar izza, da sifa ta buwaya, Da sifa ta fushi. Wala rubbama tana yiwa kai bawa lokacin da kake cewa a baka, kayi wa Allah wani laifin, kayi wa Allah fito na fito da saba masa, da barin da bijirewa yi masa da'a, sai Ubangiji ya yi maka hukuba da hana ka bukatarka, ya hana ka abin da kake roƙo. Wala Allah wannan ya sa ka koma ka yi tunani a karan kanka, ka gano laifinka da kurakuranka, ka tuba zuwa ga Allah. Abu na takwas, yana iya yiwa Ubangiji ya hana ka abin da ka roƙa a lokacin da ka roƙa, saboda Ubangiji ya sifantu da sifar hikima. A lokacin baka abin da ka roƙa ba shine hikima ba, ya hana maka abin da ka roƙa shine hikimar, amma kai baka sani ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya fi sanin maslahar abin da bayansa suke buƙata da halin da suke ciki. Allah subhanahu wata'ala bai ansa addu'ar wasu daga cikin manyan annabawansa ba. Annabawansa ulul azmi minar rusul sun yi wasu addu'o'in, Allah bai ansa musu ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo ubangijinsa yana cewa: "Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta arhamur rahim." Lokacin da ruwan tufa na ya barke, Annabi Nuhu ya kirawo ɗansa ya shigo cikin jirgin ruwa tare da su, amma bai ansa kiransa ba. Ruwan tufa ne ya cinye sa, ya halaka cikin halakakku. A lokacin yake cewa: "Ya Ubangiji, inna ibni min ahli, ɗana yana daga cikin iyalaina, kuma kayi alkawarin zaka tsirar da iyalaina, amma kuma gashi ɗana ya halaka cikin halakakku." Allah bai ansa masa ba dangane da ɗansa, saboda Ubangiji yana sane da hikimar da ta sa ba zai ansa masa wannan addu'a ba. Haka nan Allah subhanahu wata'ala bai ansa wa badadayinsa Annabi Ibrahim alaihi salam addu'arsa ba lokacin da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya duka daga duka zurriyarsa su samu shugabanci, su samu shugabanci. Allah subhanahu wata'ala ce lokacin da Annabi Ibrahim ya ce: "Wa min zurriyati?" Qala: "La yanalu ahdi zalimi." Ce daga cikin zurriyata ma a ba su shugabanci. Allah ce banda azzalimai, su alkawari na ba zai shafe su ba. Allah ya cire daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim waɗanda suka zalunci kansu, yace wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ba za ta same su ba. Kai shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk da matsayinsa a gurin Allah subhanahu wata'ala, yana addu'a Allah ya anshi addu'arsa, amma akwai sanda zai yi addu'a Allah ya ce banda wannan. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na roki Ubangiji na abubuwa guda uku, ya an samu biyu, ya ki an samu na uku. Na roƙe shi na ce: ya Ubangiji, kada ka halaka al'ummata da fari, wato ka kawo farin da duka al'ummata za ta halaka a dalilinsa." Allah ya ansa mun wannan. Na roƙe shi: ya Ubangiji, kada ka halaka al'ummata ta hanyar nutsewa a ruwa, irin yadda ya faru ga Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa. Allah ya ansa mun wannan addu'a. Sai na roƙe shi na uku, ce: "La yaj'al ba'sahum bainahum." Allah kakka sanya rigimun su a tsakaninsu, kai ya zanto a tsakanin al'ummata suna rigima da juna. Famana aliha, sai Allah bai ansa mun wannan ba. Shi yasa ake samun rigingimu a tsakanin al'ummar musulmi, har ma da yaƙe-yaƙe. Dan Allah bai ansa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan addu'ar ba, da ya ansa masa to da ba za a taɓa samun wata fitina da wata rigima a tsakanin al'ummar musulmi a junansu ba. To kaga idan har shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai yi wata addu'ar, Allah ya ansa masa mafi yawan addu'o'insa, wata addu'ar kuma Allah ya ce ba zai anshi wannan ba saboda wata hikima da shi ya santa, mu ba mu santa ba. Abu na tara, Allah yana ansa addu'ar duk da ta cika sharuɗa. Duk mutumin da zai yi addu'a ya cika sharuɗan addu'a, ya kauce wa abubuwan da suke hana a karɓi addu'arsa, Allah yana karɓar addu'arsa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a. Allah ce ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni.
Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ce ku roƙe ni in an samu ku. To amma idan aka ce an sa addu'a, kada ka zaci cewa ta taƙaita a cikin abin a baka abin da ka nema shine ansa addu'ar kawai. Wannan wani ɓangare ne na ansa addu'a, amma ina iya ansa addu'ar ta wata hanyar ba wannan ba. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi mai kyau daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce babu wani musulmi da zai yi addu'a, addu'ar da babu saban Allah a cikinta, babu yanke zumunci a cikinta, face Allah ya bashi ɗayan abu uku. Imma dai ya gaggauto masa da biyan buƙatarsa, ya ansa addu'arsa, imma dai ya jinkirta masa sakamakon addu'arsa har zuwa tashin alkiyama, imma dai Ubangiji ya kaɗe masa wani bala'i gwargwadon wannan abin da ya roƙa wanda bai san da shi ba. Sahabbai suka ce idan nuksir, in haka ne za mu yawaita addu'a. Annabi ya ce Allahu akbar, Allah ya fi ku yawaita ansar addu'ar bayansa. To kaga tun daga nan zaka fahimci cewa wancan iskalin, waccan matsalar da wasu suke cewa na roƙi Allah bai ansa min ba, tun daga wannan zaka fahimci cewa ta kau, an gama da ita. Domin idan ya zanto akan amshi addu'arka ta hanya uku, dan baka samu ta hanyar farko ba, bai kamata ka bi ƙirji ka ce Allah bai amshi addu'arka ba. Baka san Ubangiji me ya tanada maka ba a dalilin wannan addu'ar a ranar gobe kiyama. Baka san wani irin bala'i Ubangiji ya kawar maka ba a dalilin wannan addu'ar da kake ganin ba an sa maka ba. Abu na goma, akwai mutane da yawa salihai na kirki da aka zalunta suka ɗaga hannu suka yi addu'a, amma ba a kawar musu da wannan zaluncin ba nan take. An bar su cikin jarraba na tsawon lokaci. Me yasa haka take faruwa? Babu shakka a anshi addu'arsu, a kawar musu da damuwarsu, wannan alkhairi ne. Haka nan shi ma jinkirta musu karɓar addu'arsu zuwa wani lokaci mai tsawo, shi ma alkhairi ne. Kuma abin da yake a hankalce a gurin duk mai hankali shine duk sanda aka samu alkhairai guda biyu, dole ka ɗau ɗaya kamar ɗaya, to sai ka duba wanne ne ya fi girma, sai ka ɗauke shi ka haƙura da mafi ƙanƙanta. Babu shakka a cikin jinkirin karɓar addu'ar wasu daga cikin bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala yakan ninninka musu ladansu. A cikin jinkirin karɓar addu'arsu Ubangiji yakan kankare musu laifukansu, yakan ɗaga darajojinsu, kamar yadda ya faru Annabi Ayyub alaihi salam lokacin da aka jarrabe shi da rashin lafiya, ya shekara 18 yana addu'a, ba a ba shi sauƙi ba, bai samu karɓuwar addu'arsa ba sai bayan shekara 18. Sannan da ƙarshe sauƙi ya samu, fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil 'abidin. Allah ya anshi addu'arsa, ya yaye masa cutar da take tare da shi, ya kuma dawo masa da iyalansa da ya rasa, ya kuma ninka masa su gida biyu. Allah ya ce wannan rahama ce daga wajenmu, kuma tunatarwa ce da wa'azi ga masu bautar Allah. Ya samu ɗaukaka ta faɗar Allah, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Lalle mun same shi mutum ne mai haƙuri, ma dalla da wannan bawa, shi lalle mai mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah. Ya tabbata cikin sahihaini hadisin wata mata da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ce, ya Rasulullah, ina wato farfadiya tana bige ni, idan kuma na faɗi cikin farfadiya nakan yi tsirara. Ka roki Allah ya bani lafiya, ya yaye min wannan bala'in da nake ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ita, in kin ga dama ki yi haƙuri, Allah zai baki aljanna a dalilin wannan haƙurin. Idan kuma kina so zan miki addu'a Allah ya yi miki. Ta ce, ya Rasulullahi, zan yi haƙuri. Sannan daga baya ta ce, to ka roki Allah idan na yi farfadiyar kada in yi tsirara. Annabi ya mata addu'a, Allah ya karɓi addu'arsa a game da ita. Ku duba ku ga abu biyu ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta zaɓi, dukkaninsu alkhairi.
Abu na farko shine ya mata addu'a ta daina wannan farfadiyar, wannan alkhairi ne gare ta. Abu na biyu, ta yi haƙuri, Allah zai ba ta aljanna a madadin haƙurinta, shi ma alkhairi ne. Kaga saboda hankali sai ta zaɓi mafi girman alkhairin, ta haƙura da mafi ƙanƙanta. Mafi girman kuma shine samun aljanna. Saboda haka kada mu ɗauka cewa dan mun yi addu'a ba mu ga abin da muka roƙa nan take ba, mu ɗauka cewa Ubangiji bai ansa mana addu'ar ba. Ko mu riƙa jin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta mana ne haka kawai dan mu ta zama cikin tashin hankali ko mu ta zama cikin bala'i. A'a, Ubangiji ya fi ka sanin kanka da san da kanka. Fala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Wanda ya halitta sai ya kasa sanin abin da ya halitta. Allah kuma al-latif ne, ya fi ka tausayi, ya fi ka rahama, huwa arhamur rahimin, ya fi kowa rahama. Saboda haka ci gaba da addu'a, mu yarda cewa addu'a ibada ce, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Babu wanda yake addu'a ya tashi a babu. Dukkan wanda yake addu'a riba yake samu, ganima yake samu, ƙara kusanci yake samu ga Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka, ka yaye mana abin da yake damun dukkan wata damuwar mu. Allah ka fi mu saninta, Ubangiji ka yaye mana. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu, ka kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu. Allah ka yaye mana irin abin da muke fama da shi na fitintunu da kashe-kashe da sace-sacen mutane da zubar da jini da salwantar da dukiya da rashin kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu mai ɗorewa da sauran ƙasashen musulmi. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu imani, masu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu haƙuri da jurewa wajen yi wa shugabanninmu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.